Wal fariqu sani, na biyu, sai su man yuridu an ya'mura wa yanha imma bi lisanihi wa imma bi yadihi mutlaqan min ghairi fiqhin wa hilmin wa sabrin. Sai aka samu kashi na biyu, wato Sheikhul Islam ya ce kashi na farko suna ganin ya kamata a ƙyale mutane a cikin bata, kar a hana su aikata wani abu mara kyau. Kashi na biyu su kuma suka ce a'a, ya kamata a ɗauki makami a tilasta mutane sai sun yi gyara, kuma ba tare da min gairi fiqhin wa hilmin wa sabrin, ba a ɗauki waɗannan wajibai da malaman sunna suka faɗa ba, ba a yi aiki da ilimi ba, ba a yi aiki da sassauci ba, ba a yi aiki da haƙuri ba. Wa nazarin fima yasluhu min zalika wa ma la yasluhu wa ma yaqdiru alayhi wa ma la yaqdiru. Fa ya'ti bil amri wan nahyi mu'taqidan annahu muti'un fi zalika lillah. Don haka mutum zaka samu ya zara makami yana yaki a babi na jihadi. Shekul Islam ya ce yana kudurta cewa abin da yake yi yana kan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekul Islam ya ce wa huwa mu'tadin fi hududihi, alhali ya ƙetare dokokin manzon Allah, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan matakin ya ɗauka ba. Sai Shekul Islam ya ba da misali, ya ce kaman tasaba kathirun min ahli bid'a wal ahwa, ya ce kal khawarij wal mu'tazila wal rafida wa ghairihim min galatin fima atahu min al-amri. Da dama waɗanda suka kauce matafarkin manzon Allah saboda rashin aiki da waɗannan abubuwa guda uku da malaman sunna suka wajabta. Wa kana fasaduhu a'zamu min salahihi. Lokacin da al-khawarij suka ɗauki makamai da nufin za su yi gyara, Sheikhul Islam ya ce sai ya zama to barnan da suka yi wa musulunci ya fi gyaran da suka kawo masa yawa. Don haka kaga ba su yi amfani da hankalinsu ba. ولهذا أمر صلى الله عليه وسلم بالصبر على جور الأئمة. شيخ الإسلام يقول دون هكا النبي صلى الله عليه وسلم يي أمرني أي حقري da murɗiya da zalunci na shugabanni, wa naha an qitalihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yaƙi shugabanni, sai ya ce ma aqamu salata, muddin dai suna sallah. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai addu ilaihim huquqahum, ku ba ma shugabanni hakkokinsu na biyayya. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku ci gaba da roƙon Allah ya karɓa muku hakkin ku domin Allah ya fi su ƙarfi. Duk zaluncin azzalimi bai kai ƙarfin Allah ba. Don haka ku yi musu biyayyarsu, amma kuma ku miƙa hannuwa ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa muku naku hakki. Ka duba Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, yana Sahihu Muslim hadisi na 1843. Sheikhul Islam ya ce wali hada kana min usuli ahli sunnati wal jama'a. Wannan yana daga cikin asalin aqidar ahli sunna, luzumul jama'a, ya kasance musulmai kansu a haɗe yake. Wa tarku qitalil a'imma, kada a yaƙi shugabanni. Wa tarku qitali fil fitna, a bar yaƙi idan aka samu saɓani tsakanin musulmi da musulmi. Wa amma ahlul ahwa kal mu'tazila fa yarawna al qitala lil a'imma min usul dinihim. Sheikhul Islam ya ce amma kamar misali al mu'tazila waɗanda suke da aqidar al-i'tizal, su suna da fahimtar wajibi ne a yaƙi shugabanni, wannan asali ne ma na aqidar su, inji Sheikhul Islam. Yace wa qad takallamtu ala qitalil a'imma fi ghairi hadha al-mawdi, na yi magana akan yadda ake mas'ala ta yaƙan shugabanni take a wani guri ba a wannan littafin ba. Sai ya ce waja'ala dhalika dakhilul qa'idati al-hamma فيما إذا تعارضت المصالح والمفاسد والحسنات والسيئات أو تزاحمت، فإنه يجب ترجيح الراجح منها فيما إذا ازدحمت المصالح والمفاسد. Idan ya kasance za a kai matsala ta wa'azi, matsala ce wacce malamai suka ce dole ne a yi amfani da mizani na maslaha kafin a yi ta. Wa'azi yana tare da jihadi. In za ka karantar da mutane, dole sai ka yi la'akari da yanayin mutanen da kake musu wa'azi. Shin abin da za ka faɗa zai amfane su ko kuwa ba zai amfane su ba? Kaga dole sai ka yi amfani da hankali.
Hakanan in ya kasance ba zai amfane su ba, hana su wannan aiki, to ka bashi, ka ci gaba da umurtansu da ayyuka na alkhairi kawai. Idan kuwa ya zamanto zai yi amfani, sai ka karantar da su da harshenka. Idan an kai matakin da ɗaukan makami zai kawo gyara cikin al'umma, to wannan lokaci shi ne ake amfani da makami. Wato kenan ana la'akari ne da maslaha. Malamai suna cewa kafin kuma malami ya yi amfani da wannan, dole sai ya shawarci sauran malaman sunna, tilas ne, saboda ta yiwu fahimtarsa ta bashi cewa waɗannan mutane ya kamata in yaƙe su. Wasu malamai kuma suna da fahimtar bai dace hakan ba, don haka akwai buƙatar ya zama to akwai shawara a tsakani. Wa ala hadha idza kana shakhsu aw ta'ifa jami'ina ghayr ma'ruf wa munkarin bihaythu la yufarriquna bainahuma, bal imma an yaf'aluhuma jami'an aw yatrukuhuma jami'an, lam yajuz an yu'maru bi ma'rufin wala an yunhaw an munkarin, bal yunzar, fa in kana al-ma'ruf akthar amara bihi, wa in istalzama ma huwa dunahu min al-munkar wa lam yanha an munkar yastalzimu tafwit ma'rufin a'zama minhu. Kafin ka hana mutane aikata wani abu mara kyau, dole sai ka yi amfani da hankalinka. Shin hana mutanen dan aikata wannan abin zai samar da masa alheri ko kuwa ba zai samar da alheri ba? Idan ba zai samar da alheri ba, sai ka bar shi. Shekul Islam ya ba da misali. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana garin Madina, an tabbatar da munafikai. Allah maɗaukaki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunayen munafikai, wanda kuma daga cikinsu akwai mahaifin wani sahabi daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake ce masa Abdullahi bin Ubay. Mahaifinsa shine shugaban munafikai waɗanda suke garin Madina, suke cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da ɗan Ubayyu ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, ka yi min izini in kashe mahaifina, tunda ya tabbata munafiki ne." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La, ba zan maka izini ka kashe shi ba." Gashi dai ya ha'inci Annabi Muhammad, amma duk da haka manzon Allah ya hana ɗan ya kashe mahaifinsa. Me dalili? Saboda la'akari da idan Abdullahi ya kashe mahaifinsa, to fa an kafa wata sunna mara kyau. Za a kai ga wani lokaci da kawai fahimtarsa ce ta bashi ubansa yana da wani hali mara kyau, sai ya kashe shi ya ce sunna ne. Manzon Allah ya toshe wannan ƙofa. Sannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe munafikai a zamaninsa, to mutane za su dinga cewa inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Yanzu an kai lokacin da ma Muhammadu yana kashe ƴan uwansa, yana kashe waɗanda suka musulunta, shi yake kashewa. Don haka manzon Allah sai ya ƙyale su. In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafi na 472, Sheikhul Islam ya ce wali hadha la yajuzu inkarul munkar bima huwa ankar min. Bai kamata a kyamaci wani aiki ba ta ɗauko wani abu wanda ya fi shi muni. لأن ما يحصل بذلك من فعل المحرمات وترك واجب أعظم مما يحصل بفعلهم المنكر والذنوب إذا كان قوم على بدعة وفجور. شيخ الإسلام يقول إذا متاني سنة yin wata bid'a, suna yin wani fajirci, walaunuhu an zalika, da za a hana su wannan fajircin, waqa'a bi sababi zalika sharrun azim. Mutane suna aikata wani sabon Allah, da za a hana su aikatawa, to da za su koma wani abu mara kyau. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to haramun ne a hana su, sai a ƙyale su akan wannan abin da suke aikatawa. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafi na 474. Don haka in mutane suna sabon Allah, kafin ka hana su saba ma Allah, sai ka tabbatar hana su din ba zai haifar da wani sharrin da ya hana da ya fi wannan abin da kake son ka hana su aikata shi ba. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana yana cewa fa idza kana inkarul munkar yastalzimu ma huwa ankara minhu, kamar yadda malamin sai ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya ce idan ka hana mutane aikata wani abu, hana su din zai haifar da wani abin da yafi wannan muni. Wa abghada ila Allah wa rasulihi, fa innahu la yasugu inkaruhu, bai kamata ka hana mutane ba, sai ka ƙyale su. Wa in kana Allah yubghiduhu wa yamqutu ahlahu, ko da yake Allah bai son wannan abin, Allah yana kyamatar waɗanda suke aikata abin, amma ka ƙyale su. Sai Sheikh Ibn Qayyim ya ba da misali, ya ce kal inkari alal mulu bil khuruj alaihim, kamar misali malami ya kira jama'a su yi tawaye ga shugabanni. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa innahu asasu kulli sharrin wa fitna ila akhir ad-dahr. Wannan shine asali, shine foundation din kowane sharri da fitina har zuwa ƙarshen duniya. Yaje Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ya jima da rasuwa, Allah madaukake masa rahama. Wa qad ista'zana sahaba, Ibn al-Qayyim ya ce sahabbai sun nemi izinin Annabi Muhammad fi qitalil umara, suka ce ya Rasulullah, kamar da izini mu yaki shugabanninmu alladina yu'akhiruna salata an waqtiha, waɗanda suke jinkirta sallah. Wa qalu afala nuqatiluhum? Fa qala, sai manzo Allah ya ce la, kar ku yadda ku yaki shugabannin ku ma aqamu salata, muddin suna tsaye da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a min amirihi ma yakrahuhu, wanda ya ga wani abin da baya so game da shugaba, fal yasbir, yayi haƙuri, wala yanzi anna yadan min ta'ati, kada ya cire hannunsa daga biyayya ga wannan shugaba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn al-Qayyim ya ce wa man ta'ammala ma jara alal islam, don haka inda zaka lura ka ɗauki littafan tarihi, in ji Ibn al-Qayyim, tun daga farkon musulunci, abubuwan da suka auku a tarihin musulunci, min al-fitanil kibari was sigar, manyan fitintunu da ƙanana, ra'aha min ibahati hadha al-asla. In ka ɗauko tarihin fitintunu da suka auku ga musulmai tun daga zamanin farko har zuwa yanzu, Ibn al-Qayyim ya ce zaka taras an yi watsi da ainihin asalin ka'idan karantar da mutane, shi yasa fitina ta shigo tsakanin musulmai. Da an bi ka'idar karantar da mutane wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa a kai, babu shakka da ba a samu fitintunu tsakanin musulmai ba. Ya ce wa adami sabri alal munkar, ya zama to malamai sun kasa haƙuri akan sabon Allah da ake, fa talaba izalatahu, malami sai ya ce dole sai an kawar da wannan barna, fa tawallada minhu ma huwa akbaru minhu. A dalilin ƙoƙarin ya kawar da wannan barna, sai wata fitinan da tafi wancan kuma girma ta haihu cikin al'umma. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim ya ba da misali ya ce to shi kansa manzon Allah wanda shi ya kawo addinin musulunci ya zauna a Makka shekara 13. Ibn al-Qayyim ya ce yara bi Makkata akbaral munkarati. Annabi sallallahu alaihi wasallam da idanunsa yana ganin fitsarar da baka ganin ta a yanzu. Saboda a zamanin manzon Allah kafirai in za su yi dawafi mata tsirara suke. Tsirara suke ɗawafin ɗakin Ka'aba, sai da manzon Allah ya shekara 13 yana sujuda yana fuskantar Ka'aban, akwai gunki 360 a jikin shi. Manzon Allah bai taɓa ɗaukar sanda ya zunguri gunki guda ya kayar da shi ba. Ko manzon Allah ya san gunki kafirci ne, shirka ne, ɗaguti ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri yana fuskantar Ka'aban yana sallah har zuwa lokacin da Allah ya umarce shi da yin hijira zuwa Madina. Ibn al-Qayyim ya ce la yastati'u taghyiraha. Me yasa Annabi bai sare gumakan nan ba? Me yasa manzon Allah bai bi matan da suke dawafi tsirara yana musu bulala ba? Me yasa manzon Allah bai kashe waɗanda suke sujuda ma gumaka ba? Ibn al-Qayyim ya ce saboda Annabi yayi aiki da hankalinsa. A wannan lokaci ba zai iya gyaran da yake ƙoƙarin yayi ba. Don haka abin da mutane suke buƙata shine karatu. Idan karatu ya shiga jikinsu, su da kansu za su gyara. Lokacin da musulunci ya ci duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa garin Makka, da sandarsa yake nuna gumakan suna faɗuwa saboda ikon Allah. Ba da hannunsa yake tabawa ba, sanda zai nuna gunki sai ya faɗi. Saboda an riga an cimma manufa, an riga an samar da kyawawan ɗabi'u, jama'a kuwa ta kyawawan halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akasarinsu suka karɓi addinin musulunci. Allah shi sa mun gani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa lamma bal lamma fataha Allahu Makka, ka daɗa lura da irin haƙurin Annabi Muhammad. Yace lokacin da aka ci nasarar Makka, an rusa gumakan, an kawar, an hana mata da suke ɗawafi tsirara.
Lokacin da aka ci nasarar Makka ba hana mata dawafi da Ka'aba ba, sai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuk, lokacin da za a yi hajji na Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Sayyidina Ali da suratul Tauba. Sayyidina Abubakar a wannan shekara shi ya shugabanci musulmai aikin haji. Shekara da ta zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjinsa na ban kwana. A lokacin da Allah ya saukar da suratul Tauba, lokacin da Allah ya haramta wa mata su dinga dawafi ɗakin Ka'aba a tsirara, sai da musulunci ya samu shekara 19 a duniya kafin a hana mata dawafin Ka'aba suna tsirara. Ibn al-Qayyim ya ce duk da haka, kaga dai garin Makka gaba ɗaya ya zama na musulmai. Duk waɗanda suke Makka, waɗanda ake shakkan su wajen kafirci, Allah ya kawar da su. To sai kuma ya rage ita kanta Ka'aban ba a ɗora ta akan fandishin ɗin Annabi Ibrahim ba. Annabi Muhammad ya sani, sallallahu alaihi wasallam. Kaga lokacin yana da iko ya ce a rusa Ka'aba, a gina ta akan fandishin ɗin Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma a saukar da ƙofar Ka'aba ƙasa yadda kowa zai shiga Ka'aba, a yi ma Ka'aba ƙofa biyu, in ka shiga ta nan ka fita ta can. Wannan ita ce manufar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka manzon Allah sai yaki, yana ce mana na Aisha, in ba dan mutan garin nan ba su daɗe da musulunta ba, wato musuluncin nasu ma bai nuna ba, da na rusa ɗakin Ka'aba na sake gina shi, amma in na rusa a yanzu to na rusa aqidar mutanen garin nan. Manzon Allah ya ƙyale Ka'aba akan wannan foundation wanda kafiran Makka suka dora akai har zuwa mutuwarsa bai canza ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ballan ma fataha Allahu Makka wa sarat dar islamin azama ala taghyir al-bayt wa raddihi ala qawaid Ibrahim wa mana'ahu min dhalika ma'a qudratihi alayhi khashyata wuqu'u ma huwa a'zamu min. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rusa Ka'aba ya sake gina ta akan foundation da Annabi Ibrahim ba? Saboda yana tsoron in ya rusa Ka'aba a lokacin, fitinar da za ta biyo baya ta fi girma akan ribar rusa Ka'aba. Manzon Allah sai ya ce a bar Ka'aban nan haka, kuma jama'a su dinga fuskantar ta suna sallah. Kuma yanda Larabawan suka gina haka Ka'aban take har zuwa yanzu, in banda lokacin Abdullah bin Zubair da yasa aka rusa Ka'aba aka gina ta akan foundation din Annabi Ibrahim din. Amma kuma daga baya saɓani da aka samu na shugabanci yasa aka sake rusa Ka'aba din aka gina ta akan wancan foundation na Larabawa. Don haka Ibn Qayyim yana ba da misalin cewa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne da aiki da hankali. Idan na hana kaza, abin da zai biyo baya zai zama alkhairi ga al'umma ko kuwa sharri? Idan sharri ne yafi yawa, manzon Allah sai ya ƙyale mutane su yi tai. Manzon Allah ya ƙyale gunki a jikin Ka'aba tsawon shekara 13, yana kuma fuskantar Ka'aba nan yana sallah har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina. Wa kaunuhum hadisi ahd bi kufrin wa lihadha lam ya'zan fil inkari ala al-umara bil yadi lima yatarattabu alayhi min wuqu'i ma huwa a'zamu min kama wujida. Fa inkarul munkar arba'u darajatin. Ibn al-Qayyim ya ce don haka lokacin da zaka hana mutane aikata wani abu mara kyau, akwai matakai guda huɗu, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wannan magana tana cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, mujallad na 3, shafi na 16. In ka ɗauka zaka gani magana ce mai tsawo da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi a cikin nasa littafin. Almajiransa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yayi irin wannan magana mai tsawo, yana karantar da mu yanda tsarin da'awa yake na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace da'awa tana da mataki huɗu, musamman akan inkarul munkar. Idan aka ce al-munkar, shine abin da mutane suke aikatawa mara kyau, kamar shan giya, kamar zina, kamar caca, kamar aiki da constitution. Duk waɗannan munkaratin ne, ayyuka ne marasa kyau. Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da ake ce masa al-munkar, hana shi, kafin ka hana shi akwai buƙatar a samu matakai guda huɗu. Na ɗaya, an yazula wa yakhlufuhu biddu. Idan na hana wannan abin, me zai biyo baya? Saɓaninsa ne zai biyo baya.
To alhamdulillah, dama misali mutane suna caca ne, in an hana su za su bar caca, suna shan giya, in an hana su ba za su sha giya ba, sai dai ruwa ko wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta a sha. To wannan matakin farko kenan. Na biyu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce an yaqilla wa illam yazul bi jumlatihi. Idan ka hana wannan mummunan aikin, to zai dan ragu, amma dai ba duka ba ne za a bari. Kaga an samu mataki biyu. Yace mataki na uku, an yakhlufuhu ma huwa mislu. Idan ka hana wannan mummunan aikin, abin da zai biyo bayansa na sharri ya kai girmansa. Sannan na huɗu sai ya ce an yakhlufuhu ma huwa sharrun minhu. Idan ka hana aikata wannan mummunan aikin, abin da zai biyo baya a dalilin hanawanka sharrin da ya fi wancan ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa darajatil darajatani al-ulayani, fa darajatani al-ulayani mashru'atan. Matakai guda biyu na farko ɗin nan an shar'anta. Malami lokacin da zai hana mutane aikata wani abu, yana da ƙarfin tunanin in ya hana su za su bar aikatawa, kuma alkhairi ne zai biyo baya, to ya kamata ya hana. Na biyu, in ya hana za a samu ragowa na wannan kafirci din ko kuwa wannan sabo na Allah, ko da ba a bari ba duka, to nan ma ya kamata ya hana. Amma mataki na uku, in ya hana, sharrin da zai biyo baya ya kai girman wannan mummunan aikin da yake so ya hana. Da kuma na huɗu, in ya hana, sharrin da zai biyo baya ya fi girman mummunan aikin da yake so ya hana. Yake to waɗannan matakai guda biyu na ƙarshe haramun ne malami ya hana idan ya tabbatar lokacin da zai hana mutane aikata wani almunkar, abin da zai biyo baya shine za a samu sharrin da ya kai wannan munkar din ko kuma sharrin da ya fi wannan almunkar din. Yace fadarajatani ulayani mashru'atan wa thalitha mawdi'u ijtihadin wa rabi'a muharrama. Fa idza ra'aita ahla al-fujuri wal fusuqi yal'abuna bish-shatranj. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali da kamar misali karta, sai kaga mutane suna taruwa a gidan bishiya a ƙauye, ka tafi ƙauye wa'azi, sai ka tarar da su suna karta a gindin bishiya. Kana inkaruka alaihim min adamil fiqh wal basira. Ibn al-Qayyim ya ce daga shigowanka ƙauye sai ka ce ku bar karta, kaɗe ba ka watsar. Yace kai da ka hana wannan kartan a lokacin, abin da yasa ka hana su saboda baka da ilimi na ɗaya kenan, sannan kuma baka da juriya, baka da sassauci. Waɗannan matakai uku na da'awa irin na annabi gaba ɗaya baka da su. Don haka kenan abin da ka aikata ya saba matafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace illa idza naqaltahum minhu ila ma huwa ahabbu ila Allah wa rasulihi. Sai dai idan da zaka hana su kartan, ka tabbata za su koma aikata wani abin da yafi karta alheri. Amma ka hana su haka kawai ba tare da kayi wannan la'akarin ba, ya saba matafarkin manzon Allah.